Wanda muka keɓantar da magana daga sarakuta ta ɓangaren gidan iyaye, wato ainihin ɓangaren iyayen mace, kuma ɓangaren ma iyaye ko ɓangaren sarakuta na ɓangaren maza wanda suka auri 'yar su ma nasu mun faɗa. Wanda dai yana da kyau mu maimaita shi domin shi ma mun yawaita magana cikinsa. Shine inda ya kamata in dai surukanka ka samu 'ya daga wajensu, ka kyautata, ka mutunta, ka girmama su, mun faɗa. Da ziyara da kuma yin uzuri da ganin girma da ganin mutuncinsu ko yaushe, kada kai sakaci. Wannan haƙƙi ne da kai ma yake a kanka siriki na ɓangaren miji. Inda aka baka 'ya to ka girmama. Wasu naka ma na daga iyaye da 'yan uwa su ma su girmama ɓangaren sarakuta. Babban lamari ne, ba a haɗa ta sai soyayya ta tabbata. Duk inda kaga Allah ya haɗa, shi sa za ka ga mafi yawa idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tashi haɗawa, in dai ba a ƙudura irin ta Allah ba, za ka ga an samu kwaras irin ku, sai a baku, sai ka samo ya irin gidanku irin ku. Mafi yawa za ka ga ko a ɗabi'a ko a hali sai ka ga an samu ɗan, akan samu dai rashin ɗan kyau dacewa, wannan kaɗan yake faruwa. Saboda haka idan ka auri 'yar mutane ka girmama su, ka girmama ita ma wato ainihin 'yar ta, wato 'yar inda ka auro, aka auro aka kawo maka. A dinga sadar da zumunta, wani abu zai faru kun zama ɗaya. Kar kana da sarakuta da mutane ba ruwanka da harkar su, a yi mutuwa baka zai baka je ba, a yi haihuwa, komai yadda za a kula, jini ne ya riga ya haɗu. Wannan nasabar ma har takan fi ma jinin gida, tare da cewa kun haɗu ne ba da tare da wani jini ba, amma sai ka ga haɗuwar nan ta zama jini domin an haɗu, an haɗa 'ya'ya. Kai in an samu masu mutunci ma aka yi auratayya, ko da babu 'ya'ya a tsakani, hulɗa ce mai ƙarfi kuma mu'amala ce wacce take ta dindindin. Idan ma aka samu mai mutunci ya zo yana son yarinya, ko ba a samu yin auren ba, wannan alaƙa ta niyyar sarakutar tana nan kuma mutunci yana ƙaruwa har abada ba a yankewa. Balle a ce an yi auren an kuma samu zurriya. Saboda haka lallai ne shi ma ɓangaren miji ya girmama alaƙarsa da inda ainihin wato ya bayar da 'ya, da kuma shi ma mijin. Uba, kakka kai 'ya ka dinga yawaita, kakka kai 'yarka ɓangare, kamar yadda muka faɗi cewar abin da iyaye surukai za su yi na ɓangaren mata na mutuntawa da girmamawa, to shi ma ɓangaren miji haka. Ɗan da ya auri 'ya ya dinga girmamawa, uban kuma da ya bayar da 'ya ya dinga kulawa. Musamman kar ka kai 'yarka ka jibge ta ba ziyara. Wannan ba ɗabi'ar Annabi ba ne kuma ba sunna ba ne. Sunna ta Manzon Allah yana zuwa ya ziyarci 'yarsa a gidan miji, kamar yadda nassoshi da komai da tarihi ya tabbatar da haka. Amma yanzu mu ba haka muke yi ba. In ka ba da 'yarka ɓangaren ma nan ka ma mance da su shaf gaba ɗaya, kamar dama neman kai kake da ita. To ya kamata 'ya'yayenmu da muke ba da su aure mu dinga kulawa, muna zuwa ziyararsu. Kai uba, ka samu wani lokaci, idan har kana da wata rana da ba ka fita, to ya zama wannan ranar za ka je ka bi 'ya'yanka ka gaggaishe su. Can ɓangaren mijin duk a gaggaisa da kai, ka zo ka ga yarinyarka kuma ka gaida mutanen gida, inda 'yan jikokinka ka gaishe su, kai musu alkhairi. Idan 'yarka tana da abokiyar zama, ita ma matar ta gidan 'yar uwar zaman 'yarka ce, yadda za ka yi hulɗa da 'yarka, ka gaishe ta, ka girmama ta, ka yi mata alkhairi, ita ma wannan matar ta gidan ƙanwata ce ko yarta ce, ka girmama ta, ka yi mata alheri kamar yadda za ka yi wa 'yarka, don ita ma 'yarka ce. Wanda duka yanzu ba haka ake yi ba. Kuma abin da salafus salih suke yi, wanda muka tabbatar Haka suke yi. Kishiya ba yau aka fara yi ba. Ai ‘yarka gidan da take da kishiya, ko kuma ‘yarka tana gida a yo mata kishiya, wannan duk ba wani abu ba ne, wannan alheri ne kuma wato wata daraja ce. Saboda haka wanda ya san ya ba da ‘ya uba ne shi zai kula sosai. Amma yadda mutanenmu suke, ka aurar da ‘ya hanyar gidanta ma inna take baka sani ba. Balle a ce yau ka je ka ganta ka gaishe da ita, har ma ka gaida mijin nata kun gaisa da iyaye an ce ai baban wance. Yin wannan yana ƙara mata daraja da mutunci. Amma ka wurgar da ‘yarka kamar ka shuka masara a daji, ba kulawa, ba dubawa, ba neman dangin mijinka girmama su, to wannan babu kyau. Ko kuma ka zamanto eh kana da kulawar ‘yarka kawai ka sani. In wani abun alheri ne sai ka ba wa ‘yarka, amma kishiyarta matar mijin ‘yar uwar zamanta kai ka mai da ita ba ‘yarka ba, ba ruwanka da ita, ba ruwanka da ‘ya'yanta. To idan kai mai mutunci ne, mai koyi da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, ko ke mai mutunci ce, inna ‘yarki take ko ɗanki ko kuma inna ‘yarka take, to wannan gurin duk wanda yake a gurin ɗanka ne. In ‘ya'ya ne da ita jikokinka ne, ‘ya'yan abokiyar zamanta ma jikokinka ne. In za ka yi wa ‘ya'yan ‘yarka alheri to ka yi wa ‘ya'yan abokiyar zamanka, wato sauran ‘ya'yan mijin kenan. Za a daɗa samun zumunci da samun haɗin kai. Amma ka kai ‘yarka gida, kai za ka yi mata alheri ita kaɗai za ka aika ka yi mata, ko ɗan wani kuɗi za ka ba ‘yarka ita kaɗai, ita waccan kishiyarta ba ‘yarka ce ba, ba za ka ba ta ba. To wannan ba mutunci ba ne kuma ba sunna ba ce. Ko kuma ka ga 'ya'yan da ‘yarka ta haifa za ka yi musu alheri ka aika musu, amma 'ya'yan da abokiyar zamanta ta haifa ba ruwanka da su, ba abin da za ka aika, to wannan duk babu kyau. Wannan nasiha ce da tunasarwa ga ɓangaren sarakuta na ɓangaren shi mai ba da ‘ya ta ɓangaren uba kenan, ɓangaren uban yarinya da kuma wanda ya shafi na nahiyar. Saboda haka mu'amala ce ta girmamawa kuma haƙƙi ne tsakanin miji da mata. Ke da aka auro da shi da ya auro ki, wannan haƙoƙin mutuntawa na girmamawa to wajibi ne akan kowanne, kuma daga nan ne yake sarayani zuwa iyayenki, daga nan shi ma ya sarayani zuwa iyayensa, mutuntawa, sai a samu lafiya, sai a samu mu'amala mai kyau. Idan rai ya yi daɗi, zuciya ta yi sanyi, muka ji daɗin juna, to sai a samu mutunci da girmamawa, kuma sai a samu 'ya'ya na alkhairi, sai a samu 'ya'yan ƙwarai. Kakan yara ta ɓangaren uwa shine kakan yara ta ɓangaren kishiyarta ma duk ɗaya ne. Wannan shine abin da ya kamata mu kula wa, musamman ziyara. Annabi yana zuwa ya ziyarci Sayyida Fadima, kowa ya tabbatar da wannan. Yana kai mata alkhairi koyaushe, gara annabi zuwa gidan Sayyida Fadima ba ta yankewa. Komai da ka sani za su yi ƙoƙari suna kawo wa annabi hidima, annabi kuma koyaushe yana ƙoƙari ya kai musu. Har ma'aiki yakan kai musu abubuwa na daɗi na farin ciki, je ya samu su ma duk suna da shi, ya ji daɗi ya daɗa musu. To haka ake so ‘yan uwa mu dinga ƙoƙari mu koyi mu gyara wannan mu'amala, da in ta gyaru mu'amalar sarakuta to shine mu'amalar auratayya za ta gyaru. Ka nuna soyayya sosai. Mun dai bayar da bayanin abin da ya faru da girmamawa da maman Sayyida Aisha ta yi wa annabi, da irin girmamawa da Sayyidina Abubakar ya yi, kuma kowa ya san irin daraja da ƙadarin Sayyida Aisha a wajen Annabi Muhammadu.
الله عليه وسلم. وسلم.
Allah ya ba mu dacewa.
آمين.
To muka shiga cewa daga cikin abubuwan da yake haƙƙi ne akan miji da tsakaninsa da matarsa kyakkyawan ɗabi'a.
نعم.
Yadda muka kawo hadisai da ruwayoyi daban-daban akan haka.
نعم.
Na'am.
نعم. فللزوج ملاءبة مداعبة وملاعبة وملاطفة زوجته، ولها ذلك بزوجها، لحديث جابر رضي الله عنه عندما قال الرسول الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم: حلا بكرا تلائبك وتلائبها، تضاحكك وتضاحكها.
Na'am, saboda haka daga cikin haƙƙin da yake wato akan miji da mata shine mula'aba da muda'aba da mulaɗafa. Wasa, mulaɗafa yana daga cikin haƙƙin mata ko miji ya yi wato ainihin muda'aba, wasa na barkwanci da tattaunawa, da mula'aba, wasa na taɓa jiki, da mulaɗafa, tausasawa a cikin mu'amala. Wannan wajibi ne ko kuma haƙƙi ne akan miji ya yi wa matarsa haka, ita ma kuma haƙƙinta ne akan haka ta yi haka. Shi miji ya wa matarsa mu'amala da wasa. Dama duk a addini ai mun sani Annabi alaihi salatu wassalamu ya tabbatar mana da duk wasa haramun ne sai waɗannan wasannin guda uku. To daga cikin na uku ma, na farko da aka fara lissafa shine wasan mutum da iyalansa. Saboda haka mutum in yana da koyi da sunna Annabi, shi da matarsa zama suke kamar ɗan mace da ɗan namiji. Ai in an ce a Hausa ɗan mace da ɗan namiji, an san abokan wasa kenan ko? Kullum cikin barkwanci, kullum cikin mu'amala mai kyau ta muda'aba ta baki, mula'aba ta taɓawa da jiki da hannu da mu'amala da matarka. Haka ake so a yi mu'amala. Sannan mulaɗafa, a tausasa cikin komai, ko a wasan ne ya zama da tausasawa. Duk abin da za a yi, idan mutum yana da mula'aba da muda'aba da mulaɗafa da matarsa, to duk abin da zai faru a cikinsu sai ya zama mai alkhairi. Mutum zai yi mu'amala da matarsa ko kafin jima'i akwai wasa, akwai mu'amala da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa kada wani ya sake ya je wajen matarsa da jima'i sai ya aika mata ɗan aike guda uku sannan ya sadu da ita. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, mutum yana kwance da matarsa cikin bargo kuma wani ɗan aike zai aika? Shine Manzo Allah ce wasannin da zai da ita na kiss ɗinta da rungumarta da tsikararta, ba 'yan aike uku sun cika ba? To idan ana kulawa da haka cikin mulaɗafa da soyayya da girmamawa, to har in Allah ya ba da rabo a irin wannan mu'amalar, in Allah ya ba da ciki, za ka ga an samu mai albarka, za a samu mai, amma mutum ya zama kamar hulɗar dabbobi. Kaga idan jaki zai yi barbara yana dariya ne? Ka taɓa ganin jaki ya yi mula'aba? To in ba jaki ka zama ba, ya za ka yi ta afkawa matarka? Ko ɗan fyaɗe? Kaga wannan ba kyau. Shi yake janyo a samu yara firgitattu, a samu 'yan daba, a samu marasa kunya, a samu marasa fahimta. Saboda haka labudda ne, haƙƙin mace ne, haƙƙin miji ne a yi. Saboda haka idan ma an samu shiga damuwa, ko mai gida yana cikin wani yanayi ba daɗi, ko tana cikin wata damuwa, ake haƙura da jima'in, a zauna a hira dai kawai a ƙyale. Don ana so ruhi ƙirji ya samu inshirahi, ka zama kana cikin annashuwa, tana cikin annashuwa, tana ko wani abu ne ko wata magana ce ta dame ta a zuciyarta, ko ta ji kayi ko ka ji ta yi wani abu, kar ku yarda ku kusanci juna sai ku tattauna ku warware wannan, don a sadu zuciya babu komai. In ka sadu da matarka da wani dugu-dugu, to in ka yi dugu-dugu za ka ga kai kuma matsala. Saboda haka wannan haƙƙi ne ga miji da mata a kiyaye da wannan wasan. Saboda haka shine na'am.
نعم نعم. لذلك أقول فلا حرج على الزوجة في مداعبة زوجها وملاعبته وملاطفته ومنادته باللقب الحسن الذي يحب، الذي فيه الإكرام والاحترام، كيا سيدي أو يا حامل كلي أو يا أبا فلان أو يا أبا فلانة من أبنائه وغير ذلك من الألقاب الحسنة احتراما له وإكراما. وكذلك يفعل هو لها كنوع من التدليل وجذب القلب. وله أي للزوج أن يدعو زوجته بألقاب حسنة التي تسبب لها الشعور بالفرح وطرب القلب، نحو قول الزوج لزوجته: يا حبيبتي، أو يا صاحبة بيتي، أو يا أم أولادي، أو يا فرحتي، وغير ذلك من الألقاب التي تشير وتدل على المحبة وحسن الخلق والمعاشرة.
Na'am. Saboda haka, duba da wannan hasilin, nake sharhi akan hadisin da cewa nake faɗi cewa ba laifi ga miji, ga mace ta yi wa mijinta muda'aba, wasan barkwanci ga mijinta, da mula'aba, da wasan taɓa jiki. Eh, ta yi mata, ta tsikare shi ya tsalle, ta ce, "A to, na gaya maka yau ba fita." Amma ana zaune miji da mata dunkun, jama'a da Allah, Annabi bai zo mana da haka ba.
Sallallahu alaihi.
Ya fi kowa girma, amma cale-cale sosai Annabi yake yi a gida. Kowace tana cikin farin ciki da jin daɗi. To ke ma kina da dama ki wa mijinki haka. Shine kwanaki wata ta aiko da tambaya, wai ta rasa yadda za ta yi da mijinta, bai iya soyayya ba, ta rasa yadda za ta yi. Nace laifinta ne, ta koya masa ma. Wani ilimin ai sai matan. Wani abin za a yi maka, wani abin sai kai da kanka ko. To ita ta koya masa soyayya. Saboda haka mace tana da dama ta yi wa mijinta mulaɗafa da mula'aba, muda'aba, kuma tana da kyau ta yi masa laƙabi da sunaye masu daɗi. Za ta dinga iya kiransa da cewa ya habibi ko ya sayyidi, ka gani, ko ta ce masa ya hamilu kalli, ya maɗaukin nauyina da sha'anonina, ya mai gida, kai ne dai madogarar, ya mai gida. A'a. Amma kana jibgawa miyan nan ta jiya da kasa aka siyo naman nan, kai, ya mai gida, Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara buɗi. Wallahi sai da wannan kirarin. Idan kuma irin mu ne, kin san me za ki ce mana? Ba sai ki ce, "A ya masoyin manzon Allah. Kawai ya hidima Annabi, ya manzon Allah." Tunda ka zance jiya da Allah ba wace ce ta yi mafarki da Annabi kawai. Ya diwani. An zo gun ko? Amma ki zauna dankan ko gaban uban waki wa mijinki kirari.
Na'am.
Sannu, Allah ya tsare, Allah ya ƙara kiyaye mana kai. Ya mataimakin talakawan gidan nan. Duk wannan, ko kuma ta ce masa, ya baban Fati, yawwa, ya baban wani, tana ambatan 'ya'yansa ne don ya tsananin farin ciki na. Ai duk wannan kalmomin da ake ji ana yi a littattafan nan, ai duk da kyau, haka ne, nasi ya tabbatar. Sai dai kawai irin wanda suke yi ne ba su iya ba. Ko kuma ka ta ce, ya ruwan cikin ido na. To shi ko miji ya fi ƙarfin ruwan cikin ido. Da ma ca kika yi min ya ruwan cikin ciki na, dan nan yake ɗauka miki abinci. Yawwa, ki kirari, ki koɗa shi, ya farin ciki na. Ko tafiya iya dawo, mata su iya, kana shigowa kai, alhamdulillah, sannu da zuwa mai gida, tun ɗazu kaina yake ciwo, kana shigowa kamar cirar ƙaya saboda farin ciki. Yau to wannan shi ne. Sannan shi ma miji yana da kyau ya dinga ba ta irin waɗannan kalmomi masu daɗi, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya dinga bawa ba'arin matansa kamar su Sayyida Aisha. Ina ba ta ana kamar ka ce mata ya habibati, ya farhati, ke ya farhan. Duka kalmomin da za ta ji daɗi ta san eh lallai tana nan cikin ƙoƙon ruwan ranka. Haka ake yi. Yawwa, ba wai zama za ka yi kawai kai kai babba ne, kai kai ne mijinta, ba wani abin kana magana kana shan kunu na me? Matso matso ya masoyiya, matso ya ruwan raina, ina zuwa gidan nan ina ganin ki ana ji ba gajiyar. Wannan duk kalmomi ne da an tabbatar da su za a yi yau mace. Idan kuma sunanta za ka yi tarhimi ya inganta, manzo Allah ce da sai la Aisha habibati.
Ya yi mata tarhimi, ya ce ya Aisha. In aka zo aka yi sha ɗin nan sai ta ji wani sha. Ka gani? Haka kai ma in sunan matarka Halimatu, ce ya Halima. Ka gani, ka dinga zuwa da abubuwa masu wato a barkwanci da za su bata nishaɗi. Ita ma matar taka sai tafi lafiya, sai zaman ya fi daɗi. Amma kar ka zauna baka sakin fuska, baka dariya. Saboda haka wajibi ne mu tsaya tsayin daka mu san irin mu'amalar da za mu yi, mu ba su haƙƙinsu ne. Ko kuma ka ce da ita ya uwar 'ya'yan gidan nan, hai, ya maman suwa ne, ya maman wane, duk 'ya'yanka ne, ya uwar 'ya'yana, ya ka, duk kalmomi ne. Kai, wance bayan 'ya'yan ma gashi hakin fara yi min jikoki, duk za ta ji daɗi. Wannan shine rayuwa, shine abin da yake kawo zama. To girman kai da jin isa, girman kai da jahilci, mata su girman kai jin kai suke yi. Ke wace ce? Duk wanda yake da oga ai bai ga ta girman kai ba, tunda kina ƙarƙashin wannan bawan Allah, komai ƙasƙantarsa yana kanki sai yadda i da ke.
نعم.
To wasu da suka yi ta rigima, ta ce ta ga yadda za a yi, ita wallahi ba za ta yadda ba sai ta maganinsa. Ita wani ce ke haƙuri. A wani gari ne na musu sulo, na ce ba a maganin miji sai dai ya yi maganin mata. Ni ko shehi zan maganinsa, zai san ko ni wace ce. Wannan sai da zanta na ce ya aka yi, ta ya sake ni. Na ce to ya gama ya maganin ki. Ita mace in tana so ta samu nasara, kawai kwantar da kai,
نعم.
ki zama bambaɗo kawai, ki zauna ki dinga koɗa mijinki. Ba da yawa daga matan gausi ba, a kowane sun zauna sun zo suna ko laifi aka inda suka zo, a kowace in ta zauna ta fara yaushe kirari, an gama komai. Ko meye ma sai ba su duka. Ya masoyin manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya khalifatul khatamat Tijani, ya ɗungurungun. A an gama. Yau dan Allah yanzu matarka ta ce maka ya ɗungurungun, ai za ka bata ɗungurungun ɗin. To wannan shine abin da suna ta tabbatar. Yawwa, babu jin nauyi, ba nauyin kai. In ba ka da matar ba sai ka je can kai ta, ba ka da iyalin ka je can kai ta nunkufurcin ka ba. Amma in dai da iyali, to dole a yi wannan mu'amalar, a kyautata mu'ashara, kuma a kyautata mu'amala, a tausasa zance, a yi magana sosai. Kuma wani lokacin za ka zauna kai da matarka, ku zauna kuna magana kuna ɗaga sauti, eh ai kaza abin da akwai. Kuma lokacin da za a yi hira ba ɗaga sauti, a ƙasa ƙasa ne, ya ko zancen nan, ke ko ya aka yi haka, kai da dafa shayin nan, kowane abu fa da muhallinsa. To rashin duba wannan ne za ka ga kullum rayuwa a yamutse, yara a wargaje, harka ba daɗi. To mu gaskiya mutuƙar mutum zai zo makaranta kuma zai ji abin da yake cikin ƙaulu, to insha Allahu iyalan ko za su ji daɗi, sai dai ba za yi amfani da abin da muka rubuta muka tabbatar da shi daga sunnan manzon Allah ba. Allah ka ba mu dacewa, Allah ya ƙara annabi daraja, Ubangiji ya sa mu zama masu iyawa, masu kwatantawa don albarkacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Kuma yin haka shine babban abin da ya kamata mu koyar kuma mu tabbatar da shi. Kar ka ga ka girma ka haihu, ko yaron ka ya isa aure ka koyar da shi. Idan mutum ya zo ya nemi, ka san mun ga malam babba sai ya zana mutum in zai wulaƙanta matarsa. Za a ce ai gashi nan ya mata kaza, bai kwana gidan ba ma, baya nan, ya yi fushi, ya yi waye, wanda zai ce ba komai, ku ƙyale ta, sai a yi mata gara ta goma ta arziki. Wance ba komai, ki ƙyale shi, zai gyara, ki yi haƙuri. A bata kuɗi, a bata mai, a bata wannan, a maza tafi gida, rabu da shi. Can dare malam zai ce duk inda yake a nemo masa shi. To in malam babba ya tsaya a soro na biyu, to da bulala, wallahi da matarka sai an zane ka tatas.
Kuma za a gaya maka an gaya mata, ka kuma yi mata ko kallon banza ne ta zo ta faɗa. Sai ka ji ana rayuwa sumul, sai ka ji su a ɗaki shiru. To saboda haka soyayya ita ce aure. Jin daɗi da nutsuwan nan shine, ba wai ai ta haɗa miji da mata ana ta rayuwa ba daɗi da munafunci da girman kai da jin isa ba, babu wannan. Mace dole ta tsaya ta yi husnul khulqi ga mijinta. Kuma ba rayuwa ba, mun ɗauki rayuwa aure ya zama irin na kaɗo. Ana soyayya, ana kwana waya, ana menene, amma an zo zama kuma zaman ya zama ba daɗi ba soyayya. A sannan matar da kake so kake free call da ita ta zo kusa da kai, to sannan za ka daɗa yin soyayya. An yi free call, to ga free ga ni ga ki. Sai ka tsaya sosai a bayyanar da soyayya da girmamawa da mu'amala mai kyau. Ke kuma ba ki da shiru. Kawai duk kalmar da za ki tabbatar mai daɗi ce. Duk abin da za ki faɗa wa miji ki tabbatar mai daɗi ce, kuma duk abin da zai yi ki sawwabar da shi. Ko menene, ko riga ya ɗauko mai ruwan toka ya ce fara ce, ki ce ƙwarai ko wannan fara ce ta yi. In an jima ya duba shi, ashe mai toka toka na ce, mai gida yana ɗauka kamar ka gane, a faran nan nake so. Kaga ya san ko me ya kin yarda da shi. Ba ki ce sai kin gyara wa miji ba haka ba, kaza za a yi, wannan duk ba shi da kyau, ba zai kai mata, baya kai mata ko ina. Ki zama mai bambaɗo, ki taimaka kirari, sannu mai gida, ko me ya yi ki taya shi. In kina da kuɗi kafin ya yi ki maza ki yi. A ya haka ga kuɗi, a kai mai gida ai dole a taya ka. Maɗaukin nauyi, Allah ya saka maka da alheri. Eh, Allah ya ji kansu baba, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Shine da haka ake samun kai a zauna lafiya. Amma an zo an yi zaman dabbanci, kai kayi nan ita ta yi can, to me za a yi? Sai dai a yi ta wahala. Allah ka kiyaye. Kuma Allah ka bar mu akan sunnan manzon Allah. Kuma muna roƙon Allah mataye maza da Allah ya ba su ikon kwantar da kai, su ajiye girman kai da daƙiƙanci, su dinga yi wa mazajensu soyayya. Su kuma mazajen Allah ya kawar musu da daƙiƙanci da shirme da jin kai, su dinga sauraron matansu, suna fuskantar su, ana soyayya, ana rayuwa lafiya da daɗi. Mun kama kafa da Annabi, Allah ka ci gaba da yawan. Alhamdulillah.